Raddi mai taken 'yan fashin imani zai same ku ranar Talata da inayan Allah subhanahu wata'ala in ina da rai da lahiya. Saboda haka wannan sako wanda yake halarce ya ida ma wanda baya nan, za ni haɗe da ku ran Talata da wannan raddi ɗin in Allah ya yarda. Saboda haka wannan jabha ɗin fa ahlan biha, kuma da dalili ne za mu yi, duk da wani abu da bai min daɗi ba game da raddin da na gani shine malamin ya cika danna bidiyuka ne. Na fi son karatu da ya zama littafi da littafi, ya zama cewa littafi yake buɗewa ya faɗi sai ya jira ansa. Amma a haka ɗin in Allah ya yarda, wannan raddi mai taken 'yan fashin imani zai same ku ranar Talata da inayan Allah subhanahu wata'ala in ina da rai da lahiya. Abin da kuka sani ne, a ranar Talatan da ya gabata akwai karatun da muka gabatarsuwa wanda muka halarto da waɗansu dalilai na abin da muka faɗa cewa a'immatul athhar salamullahi alaihim sun yi baram-baram da sufanci da sufaye, wanda 'yan siyasa ba su yadda da wannan maganan ba, sun yi ma a'immatul athhar raddi. Kuma abin al'ajabi, abin mamaki, duk ababu wanda na tattauna ba shi suka yi ba, sai suka koma wani abu daban yake magana a kai, yana mughalata da kuma faɗan cewa a'a, ni ne ban gane wai sufayen da ake magana ba, ba irin su Tijjani ne ake magana ba da Tijjanawa. Shi wanda yake masanin haka ya faɗa. To in Allah ya yarda, a ranar Talata ta wannan sati ɗin, wada zan iya cewa kenan in ban yi kuskure ba kamar ranar 4 ga watan 2 miladiya 2025, za ni zo da wani martani ko karatu zan ce ko raddi mai taken 'yan fashin imani. Wa'yannan mutanen haɗari ne ga raunanan iyalan gidan annabta, ba su riƙe amana ta ilimi wadda Allah ya ɗora a bisa wuyansu ba daga raunana da marayun iyalan gidan annabta. Sun zalunci mazlumiya ɗin ahlul baiti, kuma sun ruguje bara'a, kuma suna kwasan masu wula'a zuwa ɓata, shine nuna musu cewa sufanci abu ne yardadde makabuli. Saboda haka wannan jabha ɗin fa ahlan biha, kuma da dalili ne za mu yi, duk da wani abu da bai min daɗi ba game da raddin da na gani shine malamin ya cika danna bidiyuka ne. Na fi son karatu da ya zama littafi da littafi, ya zama cewa littafi yake buɗewa ya faɗi sai ya jira ansa. Amma a haka ɗin in Allah ya yarda, wannan raddi mai taken 'yan fashin imani zai same ku ranar Talata da inayan Allah subhanahu wata'ala in ina da rai da lahiya. Saboda haka wannan sako wanda yake halarce ya ida ma wanda baya nan, za ni haɗe da ku ran Talata da wannan raddi ɗin in Allah ya yarda. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. أخوكم في الإسلام إسماعيل غربة يقول: طاب الله أوقاتكم بكل خير وسرور. Sai na haɗe da ku a wannan zama ɗin in Allah ya yarda.